أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه هو خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. Masu bibiya ta a shafina na Aliyu, na Sadiq Aliyu Musa, ko kuma in ce Ahlul Bait Daily. Ina muku barka da wannan lokaci, sa'annan ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wata ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da muke kawo muku bayanai game da warware shubuhar da Wahabiyawa suke yi dangane da cewa mabiya Ahlul Bait alaihimus salam suna shiga ne cikin 'ya'yan Annabi su zaɓi wasu su bar wasu. Wanda a bidiyon da muka yi na gabatarwa mun nuna muku sam ba haka ba ne, zaɓi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Sa'annan a bidiyo na farko mun ba ku misali da ke nuna kan cewa Annabi Isa alaihi salam ya ba da siffan irin siffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai zo, ya ce sunansa Ahmad, idan ya zo kuma za a bi sa. To bayan nan kuma a cikin littattafan tarihi da ya zo, su waɗannan Yahuda da Nasara ɗin an ba su cikakken wannan siffa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce yana da tambari na annabta, baya cin sadaka, yana cin kyauta, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Waɗannan ƙa'idodin ne suka tattara da shi, sai ya sa ma suka tattaro suka dawo misali yankin Hijaz, saboda an ce musu a can Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai bayyana. Saboda fatan ya kasance a cikinsu. Wannan kenan. Kuma wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin rigimar da ta sa aka samu tsakanin Yahudawa da Musulmai kenan. Saboda Annabi bai fito a cikinsu ba, shi yasa suka ce ba za su bi shi ba. To akwai kuma wani misali da za mu bayar kan tarihin wani sahabin Annabi da ake kira da Salman al-Farisi. Shi a lokacin da ya so ya bautawa wani Allahn da yake bautawa a Farisa, ya je ya faɗa hannun Kiristoci, wanda a cikin malamansa, daga kowanne malaminsa idan ya zo rasuwa sai ce ka je gurin malam wane ka ci gaba da karɓan karatun Kiristanci a gurinsa. Haka haka dai har suka zo ƙarshe za su ƙare. Na ƙarshen sai yake ce masa, to yanzu zan gaya maka inda za ka je ka samu wani annabi. Sai ba shi bayanan yankin da zai je da kuma irin annabin da irin siffofin mutumin da zai gani wanda shi ne annabi. So duk wannan, kuma haka abin da ya faru kenan, har ya zo ya faɗa hannun wasu suka ɗauke shi a matsayin bawa, har lokacin da ya zo ya fara jin mai kira yana cewa shi annabi ne, ya je ya gan shi, ya ji yadda zai yi, ya ga yadda wannan tambarin annabtan da ke bayansa. Sa'annan kuma ya kawo masa wani sadaka ya ga bai ci ba, ya kawo masa kyauta ya ga ya ci. To da duk wani abubuwan da aka gaya masa dai duka sai da ya tabbatar tukunna sai ya ba shi misali, sai ya zo ya yi imani da shi. So wannan duk na kawo muku wannan bayani ne saboda ya nuna muku kan cewa lallai shi irin wannan al'amari ɗin zaɓi ake yi. Zaɓe ake yi, ba kawai wannan zaɓi ake daga Allah Subhanahu wa ta'ala, ba wai zaɓi ne na mutane ba da za a zo a kaɗa ƙuri'a a tsaya a ce wannan tsaya takara, wannan tsaya takara, wannan ce ya goya wannan baya, wannan ce ya goya wannan baya. Samsam lamarin ba haka ba ne. To a nan za mu ɗan tsaya a wannan a yau. Insha Allah gobe wannan a bidiyo na gaba za mu ɗora muku da wasu misalsalin, kuma za mu shiga cikin ayoyi, sa'annan kuma zo mu ɗora muka shin magadan annabawa su ma zaɓensu ake ko ba zaɓensu ake ba. Shin zaɓi ne na Allah ake ko al'umma ne suke zama kawai su yi zaɓensu? A tsinkaye mu a bidiyo na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.